Ina za ta shi a kitabul asar?
باب ما يقول إذا أراد ماء الوضوء.
Babu. Idza
إذا أراد صب ماء الوضوء أو اتقاء.
To an wuce za a rada da hular hala'i ko?
نعم.
An wuce nahi alal kalami. An yi zikir wal kalami alal hala'i ko?
نعم. Babi na 15.
To bari na kaga wajen.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
باب ما يقول
Babu abin da ake buƙatar mutum ya faɗa
إذا أردت صب ماء الوضوء
idan yana nufin zuba ruwa alwala.
أو استقاء.
Ko kuma ya nemi a bashi a wasu a ko ya nemi ɗebo shi ko a bashi.
يستحب أن يقول بسم الله
An so ya ce bismillahi in za a zuba ruwan alwala, an so a ce bismillahi, ko za a jawo ruwan alwala daga rijiya, shi ma an so a ce bismillahi.
كما قدمناه.
Da kamar yadda muka faɗa ko a wata nusar nan lima ƙaddamna, saboda abin da muka faɗa a baya na cewa ana son yin bismillah a baki ɗayan halaye.
باب ما يقول على وضوء.
Babu addu'ar da ake so ya yi a alwala, addu'ar da ake a alwala.
يستحب أن يقول في أوله الله الرحمن الرحيم.
An so wanda zai alwala a farkon alwalar tasa ya bismillah, ya ce Bismillahir rahmanir rahim.
وإن قال بسم الله كفى.
In ya ce bismillah ma bai ƙarasa da rahmanir rahim ba, to haka ɗin ya wadatar.
قال أصحابنا:
Malamanmu Shafi'awa suka ce
فإن ترك التسمية في أول الوضوء
idan ya bar yin bismillah a farkon alwalar,
أتى بها في أثنائه.
sai ya zo da bismillah a tsakiyar alwalar, ya ce bismillahi awwalahu wa ahirahu. Ina yin bismillah farkon alwalar nan da ƙarshen.
فإن تركها حتى فرغ
Idan ya bar yin bismillah har sai ya gama, har sai da ya gama daga alwalar,
فقد فات محلها.
to gurin yin ta ya ƙare, ba a yin ta a ƙarshen alwala.
فلا يأتي بها.
Ba a ce ya zo da ita bayan ya gama alwalar ba.
ووضوءه سيء.
Alwalar nan ta ta ingantacciya, dan bai bismillah ba, ba a ce alwalar ta ba ta samu ba. Wannan shi ne masarar mafi yawan malamai. Amma an samu wa'yansu a cikin malamai da suka ce wanda ya alwala bai bismillah ba, to sai ya sake alwala. Isa kudura Hawai, ɗaya daga cikin gaggan malamai, abokin Imam Ahmad, ya ce idan da gangan ne ya bar bismillah sai ya sake, amma idan da mantuwa ne to wannan ba sai ya sake ba. Zahirawa ne su sun tafi cewa yin bismillah alwala wajibi ne. To
سواء تركها عمدا أو ساوى.
daidai ya bata da gangan ko da mantuwa.
هذا مذهبنا
Wannan shi ne masabar mu, shi ne masabar mafi yawan malamai.
ومذهب جماهير العلماء. وجاء في التسمية أحاديث ضعيفة.
An samu hadisai amma gaba ɗayan su raunana ne a game da yin bismillah a wajen alwala, yayin yin alwala.
ثبت عن أحمد بن حنبل رحمه الله أنه قال:
Ya tabbata daga Imam Ahmad ibn Hanbali, Allah ya ji kansa, annahu qala, cewa shi ya ce:
لا أعلم في التسمية في الوضوء حديثا ثابتا.
ban san wani hadisi tabbatacce ba a game da yin bismillah yayin alwala.
فمن الأحاديث حديث أبي هريرة.
Shi ko Imam Ahmad a ɓangaren hadisi wato ya kai inda ya kai, ya kai matsayin da ake ce masa Hakim, wanda Hakim wato ya kai wani ƙwalƙwalwan matsayi a ilimin hadisi. To, wa menene?
حديث أبي هريرة.
To yana cikin hadisan da aka ruwaito a wannan babin wanda dai an ci gaba ɗaya ba wanda za a ce tabbatacce ne, ma'ana yana da inganci, sai dai raunana ko wanda suke ƙasa ma da raunana.
Hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito, Allah ya ƙara yarda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama
رضي الله عنه عن النبي لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله.
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba alwala ga wanda bai yi bismillah ba a alwalarsa.
رواه أبو داود وغيره.
Wannan hadisin Abu Dawud da waninsa sun da shi.
وروينا من رواية سعيد بن زيد.
Mun ruwaito daga ruwa Sa'id ibn Zaid, ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya musu albishir da aljanna, da Abi Sa'id al-Khudri, da Aisha, da Anas ibn Malik, da Sa'id ibn Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare su.
وأبي سعيد وعائشة وأنس بن مالك وسالم بن سعد رضي الله عنه. رويناها كلها في سنن البيهقي
Wannan hadisan na waɗannan sahabbai da aka faɗa a nan har su wajen biyar, dukkaninsu mun ruwaito su a Sunan Baihaqi da waninsa.
وغيره. وضعفها كلها البيهقي
Baihaqi gaba ɗaya ya ce dukkaninsu raunana ne.
وغيره.
Da shi da waninsa, ba Baihaqi ne kaɗai yake hadisan nan duk raunana ne ba, a'a, wasu malaman ma sun ce hadisai ne wanda suke raunana.
فصل.
Ya wato ya ce a littafin sa Ma'rifatu Sunan wal Asar cewa isnadin hadisin Anas da ɗan dama dama, amma sauran hadisan dukkaninsu suna da rauni. Amma shi Hakim a Mustadrak ya ce hadisin Abu Huraira su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya alwala a sunan Allah akan alwalarsa, wato ya alwalarsa ya zamo ya tsarkake baki ɗaya jikinsa. Amma wanda ya alwala da amma sunan Allah bayan alwala, to shi ya zamo iyaka inda ruwan ya taɓa ya tsarkake. Cewa wani hadisi ne shi haka yake, wani hadisi ne ingantacce, magana da ke magana ta Hakim ba tabbatacciya ba ce. To
فصل.
ga wani fasali.
قال باب أصحابنا
Wasu a cikin malaman mu suka ce wanda ya faɗi wannan magana ko a cikin malaman mu Shafi'awa shi ne shi Abu Al-Fatih Nasrul Maqdisi, wanda yake zahiru mai tsantsani, mutum ne wanda yake mai tsananin tsantsani.
وهو الشيخ أبو الفتح نصر المقدس زاي يستحب للمتوجع في ابتداء الوضوء
An so ne mai alwala ya faɗa yayin da zai fara alwala bayan ya yi bismillah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu.
بعد التسمية أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وهذا الذي قاله لا
Wannan magana da Abul Fatih Maqdisi ya faɗa magana ce da a iya cewa ba laifi a game da ita.
Na'am.
إلا أنه لا أصل له من جهة الحديث،
Sai dai fa ba shi da asali ta dangane da hadisi, ba wani hadisi da zai ƙarfi bayansa.
ولا يعلم أحد من أصحابنا قاله قال به.
Yawan yake ba mu san wani ba daga malaman mu Shafi'awa da ya faɗi wannan, wani wagairun ko ma wanda ba malaman mu Shafi'awa ba, na sauran mazhabobin ma, mu a iyaka sanin mu san wanda ya faɗi kamar wannan ba.
والله أعلم.
Allah shi ne masani.
فصل.
A ga wannan, ga wani fasalin.
ويقول بعد الفراغ من الوضوء:
Wanda ya yi alwala ya ce bayan ya gama alwalar: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين
Allahumma ij'alni min at-tawwabin. Allah, ina roƙonka ka sanya ni daga duk waɗanda duk sanda suka yi laifi sai sun tuba. Ka sanya ni daga masu tsarkaka.
واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك
Ya subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.
To ya faɗi wannan.
روينا عن عمر بن الخطاب.
A an tambayi Bulkini cewa da a ce yana gama alwalar kuma sai ya zama mai kiran sallah ya gama. To, wanne ambatan zai? Akwai addu'a da ake bayan gama kiran sallah.
Na'am.
Akwai addu'a da ake bayan gama alwala. To shi abin ya haɗe masa. To wanne zai? To shi Bulkini ya ce ai abin da yake akwai a nan sai ya fara zuwa da addu'ar da ake in an gama alwala.
Na'am.
Sannan bayan ya zo da ita sai ya zo kuma da addu'ar da ake bayan an gama kiran sallah. To, a ya ce ai tunda ma shi addu'ar da yake bayan an gama alwala ta ƙunshi shaida wannan guda biyu. Shi yasa ai ya dace ya zo da su sannan ya biyar musu da addu'ar da ake bayan kiran sallah. To, da salatin da ake wanda yake a annabi ake wa wannan salati.
Mm.
To,
روينا عن عمر بن الخطاب
Ya Nawawi yake mun ruwaito daga Umar bin Khattab Allah ya ƙara yarda gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas ya shiga aljanna daga ƙofar da yake so.
رضي الله عنه قال قال رسول الله من توضأ فقال فتحت له أبواب يدخل من أي رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin a jami'u sahih nasa, shi yasa hadisi ne tabbatacce. To wannan hadisi shi ya a Muslim ya ruwaito shi, amma Buhari bai ruwaito shi ba. Shi yasa yana daga afradu Muslim. Hadisan da yake Muslim ne kaɗai ya ruwaito. Kuma bayan Muslim ɗin Abu Dawud ma da Ibn Majah ya ruwaito, haka nan Nasa'i. Illa ya ta ruwayar Abu Dawud da ruwayar Ibn Majah akwai babu wa ashhadu anna Muhammadan wa anna Muhammadan kawai.
Na'am.
ورواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito hadisin nan ya daɗe a tasar ruwayar alamar ƙarni tawabin Allah ka sanya ni daga wanda duk sanda suka yi laifi za su tuba, ka sanya ni daga wanda suke masu tsarkaka.
وزاد فيه وروى سبحانك اللهم وبحمدك
Ila akhirihi an-nasa'i fil yawmi wal lailati. An-nasa'i ya ruwaito a cewa wanda ya gama alwala ya addu'ar da ta fara da sarka lamu bi hamdi har zuwa ƙarshe, amma ba a sunan ɗinsa ba, a kitabul amali yawmi wal laila wa gairu. Haka nan ma wani Nasa'i sun ruwaito wannan hadisi amma fa isnadin yana da rauni.
في إسناد. وروينا في سنن دار القطني.
Ya wato inda shi Nawawi ya faɗa a Majmu ya ce isnadin hadisin garibi ne kuma yana da rauni. Lafazin hadisin yadda ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wanda ya alwala ya gama alwalarsa sannan ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, to wannan alwalar ta sa za a yi mata yunki, za a buga masa tambari, sannan a ɗaga ta a kai ta ƙarƙashin al'arshi, ba za a buɗe wannan yankin da aka yi mata ba sai ranar alkiyama. Sai ranar alkiyama. Da sai ya ce a ce hadisi na marfu'i ne kuskure ne. Zancen da ya fi zamowa daidai shi ne a ce hadisi ne mawqufi ga shi Abu Sa'id. Wato Hakim ya rawaita hadisi a Mustadrak, ya ce hadisi ne ingantacce bisa sharaɗin Muslim. Zakariya al-Ansari ya ce eh gaskiya ne. To sai dai Ibn Hajar al-Haytami ya ce yana da rauni, ko da shi ya ce ko da yake shi ya ce ingantacce ne. To mun ruwaito a sunan da ne daga Abdullahi Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su.
وروينا عن ابن عمر أن النبي
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya alwala sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu kafin a ce ya faɗi wata magana za a gafarta masa abin da ke tsakanin alwalarsa da wata alwalar da zai.
من توضأ ثم قال قبل أن غفر له ما إسناده.
Isnadin hadisin nan yana da rauni.
وروينا في
Mun ruwaito a Musnad Imam Ahmad wasu na da Ibn Majah, sunan Ibn Majah ya ce littafin Ibn Sunni daga ruwayar Anas daga Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo Allah ya ce wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa sannan ya faɗa sau uku أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas ya shiga aljanna ta duk wanda yake so, ta duk ƙofar da yake so.
في رواية عن قال من توضأ فأحسن الوضوء ثم قال ثلاث أشهد أن لا إله وأشهد أن فتحت له ثمانية أبواب إسناده ضعيف.
Isnadin wannan hadisin shi ma dai yana da rauni.
وروينا تكرار شهادة أن لا إله إلا
Mun ruwaito maimaita shaida cewa la ilaha illallah har sau uku a littafin Ibn Sunni daga ruwayar Sayyidina Usman bin Affan Allah ya ƙara yarda gare shi, amma dai shi ma isnadin yana da rauni.
في كتاب ابن في رواية رضي الله قال الشيخ نصر
A shugaba Nasrul Maqdisi ya faɗa ya faɗa tare da wannan zikiran Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa yuhimmu ilayhi wa sallim, ya ƙara ma da wa sallim.
ويقول مع هذه الأذكار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ويضم قال أصحابنا: ويقول هذا الأذكار
Malaman mu suka ce ya hadhihi al-azkar, ya faɗi wa'annan zikiran addu'o'in da aka faɗa mustaqbilan qiblati, alhali yana mai fuskantar alƙibla.
مستقبل القبلة ويكون عقيب الفراغ.
Faraji karantawarsa ga duk addu'o'in nan da aka faɗa ya zamo fa gurbin gamawarsa daga alwala, ka a samu jinkiri tsakanin gamawarsa daga alwalar da faɗan waɗannan addu'o'in.
فصل.
Ga wani fasali.
وأما الدعاء على أعضاء الوضوء
Amma addu'a bisa gaɓoɓin alwala, a ce duk gaɓar da za ka wanke ta alwala ga addu'a da za ka yi,
فلم يجيء فيه شيء
ba wani abu da ya zo a wannan babin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال الفقهاء:
A hakika malaman fiqh sun ce
يستحب فيه دعوات
to an so addu'o'i a cikin alwala da yake ta zo daga magabata.
جاءت عن السلف، وزادوا ونقصوا فيها.
An samu ƙari, an samu rage a ciki, wasu sai su kawo addu'o'in ma da ƙare-ƙare, wasu kuma su kawo addu'o'in da rage.
والمتحسن
Falmuta hasiru, abin da dai za a iya fitarwa daga abin da suka faɗa shi ne cewa shi ne alwala ya ce bayan ya ce bismillahi alhamdulillah da zai ja'ala al-ma'a tahura, ke wannan addu'a.
مما قالوا أنه يقول بعد التسمية: الحمد لله الذي جعل الماء طهورا.
نعم.
Bayan ya ce bismillah Rahman rahim ko bismillah, ya ce alhamdulillah da zai ja'ala al-ma'a tahura, ina godiya ga Allah wanda ya sanya ruwa mai tsarkakewa.
نعم.
ويقول عند المضمضة:
Yayin da ya zo kurkurar baki kuma ya ce Allah ina roƙonka ka shayar da ni daga tafkin annabinka sallallahu alaihi wasallam, ka shayar da ni gidauniya da ba zan ji ƙishirwa ba bayan wannan gidauniyar har abada.
اللهم اسقني من نبيك كأسا لا أزمأ بعده أبدا.
Ya ce yayin da zai shaƙa ruwa a hanci, Allah kakka haramta mani a ƙamshin ni'imarka, wajen natuka da aljannarka.
ويقول عند الاستنشاق: اللهم لا تحرمني رائحة نعيمك وجنانك وجنتك.
Ya ce kuma yayin da zai wanke fuska, bai yawan Allah ka haskaka fuskata tabiyar wujuhun wata suwar wujuh, ranar da wasu safun za su yi haske wasu kuma su koma baƙi ƙirin.
ويقول عند غسل الوجه: اللهم بيض وجهي يوم تبيض
Ya ce kuma yayin wanke hannaye,
ويقول عند غسل اليدين: اللهم آتني كتابي بيميني.
Allah ina roƙonka ka ba ni takardar aikina a hannun dama.
اللهم لا تؤتني كتابي بشمالي.
Allah kakkace za ka ba ni takardar ayyukana a hannuna na hagu.
ويقول عند مسير الرأس:
Ya faɗa in zai shafi kansa, Allah ina roƙonka ka haramta gashina da fata ta ga wuta, kada wuta ta taɓa gashina kan wuta ta taɓa fata ta.
اللهم حرمت علي وبشري على النار،
Wa'azilla ne kai min inuwa ƙarƙashin al'arshinka ranar da ba wata inuwa in ba inuwarka ba.
وأظل تحت عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. ويقول عند مسح الأذنين: اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول
Ya ce kuma yayin da zai shafi kunnuwansa, yastabi'una al-qawla, Allah ina roƙonka ka sanya ni daga wanda ke sauraron magana su bi wanda ta fi kyau a cikin magana.
فيتبعون أحسنه. ويقول عند غسل الرجلين: اللهم ثبت قدمي
Ya ce yayin wanke ƙafafu, Allah ina roƙonka ka tabbatar da ƙafafuna bisa siraɗi.
على الصراط. والله أعلم.
Allah shi ne masani, wannan shi ne addu'o'in da ake kenan akan gaɓoɓin alwala, wanda dai an faɗa ba wata wanda yake ta zo ta fuska tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari ma gaba ɗaya ba a rawaito wani abu ba a wannan babu daga manzo sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
وقد روى النسائي وسائره بن في كتابه كتابيه
Nasa'i, hakika Nasa'i ya rawaito da almajirinsa shi ne Ibn Sunni bainima a littattafan su guda biyu da suke akan ayyukan da ake a yini da dare, shi ne amalin yau da wannan laila. Da isnadi ingantacce daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ƙara yadda a gare shi, ya ce na fi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan alwala.
بإسناد صحيح عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فتوضأ، فسمعته يدعو ويقول: اللهم اغفر لي ذنبي
Manzon Allah ya yi alwala. Ya ji manzon Allah yana addu'a, yana cewa a addu'a, Allah ka gafarta min laifuka na.
ووسع لي في داري
Ni fi dari, Allah ka yalwata min a gidana.
وبارك لي فيه.
Allah ka sanya min albarka a cikin arzikina.
فقلت: يا نبي الله، سمعتك تدعو بكذا وكذا.
Sai na ce ya annabin Allah, na ji ka kana addu'a da kaza da kaza, kana cewa Allah ga fili zambi wa wasini fi dari wa barik fi rizqi.
قال: وهل تركت من شيء؟
Manzo Allah ce wannan addu'a akwai abin da ya rage, akwai abin da suka rage, ai ba abin da suka rage.
ترجم بن سني
Ibn Sunni ya yi babi ga wannan hadisin, babu ma ya ƙuru sai da zaharanai wuruhi, babu addu'a da zai a tsakiya alwalarsa.
باب ما يقول بين زهرائي وأما النسائي
Wa amma Nisa'i, amma malamin sa Nisa'i ya rigar da wannan hadisin a babin abin da zai faɗa bayan ya gama daga alwala.
فأدخله
Shi yasa shi almajirin yana ganin wannan addu'a a yi ta ana cikin alwala, ba ma sai an gama ba. Shi kuma malamin yana ganin a yi ta bayan an gama. Wakilahu ma mutamilu, kowanne dai daga fahimtar tashi na yiwuwa. Ta yi ɗin a yi a tsakiyar alwalar, ta yi sai an gama. Babu ma ya kuro babu abin da musulmi zai faɗa a wankansa.
على يستحب للمغتسل
An so ga wanda ya yi wanka ya faɗi baki ɗayan abin da muka ambata a babin alwala na daga yin bismillah da sauran addu'o'i.
ولا فرق في ذلك
Ba bambanci a faɗar haka tsakanin wanda wankan da zai na wanke da wankan janaba ne ko kuma wanda wankan da za ta yi na jinin haila ne ko waninsu.
وقال بعض أصحابنا
Wasu daga malaman mu suka ce idan wanda yake cikin janaba ne ko mace ce wadda take cikin jinin haila ba sa zo da bismillah ba.
إن كان جنوبا أو عائبا لم يأت والمشهور
Amma zancen da shura ne cewa ai an so mai janaba da mai haila su yi bismillah kamar yadda aka so a haƙƙin wanda ba mai janaba ba ko ba mai haila ba.
لكنه ما لا يجوز
Sai dai bambanci su ba daidai ba ne su nufi Ƙur'ani da karanta bismillah.
باب ما يقول على تيمم.
Babu abin da zai faɗa bisa taimama, addu'ar da ake a taimama.
يستحب أن يقول في ابتداء.
An so wanda zai taimama ya ce yayin da zai fara taimama ya ce bismillah.
فإن كان جنوبا أو
Idan mai janaba ne ko mai haira, to yadda muka faɗa ne a babun wanka cewa kada ya ce zai nufi Ƙur'ani da faɗin bismillah.
فعلى ما ذكر. وأما التشهد
Amma ta yi kaɗai da Allah da ake bayan bismillah ko bayan an gama wankan da sauran addu'o'in da suka gabata a alwala da addu'a da ake yayin wanke fuska ko yayin wanke tafuka, to ban ga wata magana ba a game da haka ga malamanmu ko waninsu daga sauran masabobi.
وباقي الذكر والدعاء على الوجه فلم أر فيه شيئا. والزاهر
Sai dai abin da yake zahiri ne a fahimta ta inji Nawawi cewa hukuncin hakan kamar yadda muka faɗa ne a alwala.
على ما ذكر فإن التيمم
Domin ita ma taimama ai tsarkakewa ne kamar yadda alwala take, illa iyaka wajen Malikawa kaga su sun ce ba ta ɗauke kai, sai dai tana halatta ibada ne. Ranar lafiyar ta ba ma kullu idza tawajjaha ila al-masjid, addu'a da ake in za a tafi masallaci. Allah ya gane da mu, Allah ya bani ikon aiki da abin da muka fahimta ne. Akwai wato wani yake tambaya ta cikin wannan jumloli yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Baitul Maqdis, wato yake ba su labari cewa wani raƙumi ne wanda yake jaja yake kan gaba, akwai wani kamar buzu faki a kansa, wagara da tani akwai kukuna guda biyu, nisfu kamar buzu fata wanda ake shimfiɗawa, aswadu baka wagara da tani da buhuna guda biyu, garara buhu kenan da Hausa ma ana cewa garara, algarara ko yanzu ne duka aka daina buhunan irin na da ya Allah ba a faɗa ko, amma yanzu buhun da ake yi na rama na bawon rama ai duk garara ake cewa ko. To alhamdulillah, Allah ba mu fahimta, Allah ba mu ganewa, Allah ya saka masu littattafai, Allah ya saka wa malamanmu. Mu karanta Fatiha ɗaya, salatu fatiha uku. Allah ya mana gaba da ƙasar a cikin dukkan lamarin. Allah ya inganta damunan mu. Allah ya kiyaye mu duk wata jahila a damunan mu. Allah ya sauka mana da albarka a cikin da.